Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya akan abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro a wasu jihohin Najeriya. Kamar yadda za ku ji, 'yan bindiga sun kashe wato mutane guda biyu, wato jami'an tsaro a jihar ta Jigawa. Kamar yadda kuma a jihar Zamfara za ku ji cewa wato 'yan fashi a yanzu haka na cin karensu babu babbaka a wasu gurare a jihohin na Zamfara. Wanda babu shakka ka san cewa Najeriya a wannan lokaci, musamman wayannan jihohi, wato Zamfara, jihar Katsina da kuma wato jihar Kaduna, sun fi fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma a cikin labaran namu za ku ji yadda wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bayyanar da wato irin ƙoƙarin da take na ganin wato ta inganta kyakkyawan tsaro a ƙasar. Da kuma babban suka wadda babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke yi akan wato gazawar wato jam'iyya mai mulki a kafatanin ƙasar ta Najeriya. A gefe guda za ku ji kuma ƙasashen Turai a yanzu haka sun goyi bayan wato Zelensky na ganin cewa wato ya ci gaba da wato abubuwan da yake yi a ƙarƙashin wato ƙasar tashi, da kuma wato batun da ake yi na wato raba wato alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Amurka, wanda shugaba Trump ya yi tun bayan cece-kucen da ya ɓarke a ranar Litinin tsakanin wato Trump ɗin da kuma Zelensky a wato fadar White House da ke Amurka. Wanda wannan cece-kuce, mai sauraro, ka san shi ne ya haddasa wato janye sojojin tallafi wanda ƙasar Amurka take bawa Ukraine. Amma sai dai a wannan lokaci ƙasashen Turai sun tabbatar da cewa su za su ci gaba da marawa wato ƙasar ta Ukraine baya domin wato ci gaba da wato tabbatar da kyakkyawan tsaro a yankin na Ukraine baki ɗaya na wato hare-haren da ƙasar Rasha ke kawowa a wannan lokaci. Sai dai babu shakka ƙasar Turai tana wannan abu ne ba don komai ba, sai illa wato tana buƙatar yarjejeniya da kuma wato dama da take buƙatar wato shugaba Zelensky da ya ba su na wato haƙar ma'adanai da yake a ƙasar ta Ukraine. Wanda kuma ka san cewa a baya wato Zelensky ya so ya ba wato Donald Trump dama wato da Amurka ta ci ganiya wato a ƙasar ta Ukraine. Sai dai a yanzu haka an samu saɓani, wanda kuma ƙasar Turai take so ta mamaye wannan gari. To masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abubuwan da muke tafe da shi akan abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka yi mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka wannan goyon baya da wato ƙasar Ukraine za ta samu game da wato ƙasashen Turai, wato goyon baya ne wanda wato ƙasar Turai za ta amfana da shi, domin babu shakka ƙasar Ukraine ta kasance ƙasa mai tattalin arziki da kuma ma'adanan ƙasa, wanda ƙasashen Turai wasu kuma da dama ba su da wannan batu, ba su da wannan ma'adanai, wanda hakan ne sa a yanzu haka Turai take buƙatar wato ƙasar Ukraine da ta ba ta dama don haƙar ma'adanan da ƙasar Ukraine ɗin take da shi. Wanda dai kawo har yanzu bayan goyon bayan da wato Ukraine ta samu game da wato ƙasashen Turai, kawo har yanzu shi kanshi Zelensky bai tabbatar da cewa zai ba wato ƙasashen Turan wannan dama ba. Sai dai wato shi ma kuma kawo har yanzu bai ce ya sauke wato damar da ya ba wato ƙasar Amurka wato damar haƙar ma'adanai a ƙasar ta Ukraine ba. Sai dai Zelensky ɗin ya tabbatar da cewa ba zai zauna zaman sulhu da ƙasar Rasha ba Har sai wato wannan ƙasa wato ta Rasha ta daina wato kai munanan hare-hare a yankin na wato Ukraine baki ɗaya, wanda hakan ne zai tabbatar da wato ƙasar Rasha na buƙatar wannan zaman sulhu. Sai dai ta gefe guda kuwa, Trump ya tabbatar da cewa Putin shugaba ne adali kuma mai riƙon amana, wanda wannan bayani na Trump ya jawo cece-kuce a kafatanin wato sada zumunta, wanda wasu na ganin cewa a wannan lokaci fa Trump yana goyon bayan wato shugaba Putin na Rasha, domin irin wannan kalami da yake yi ba fa kalami ne wanda ya kamata Trump ɗin ya yi ba, musamman kamar yadda yake bayyana cewa yana buƙatar zaman lafiya a yankin Rashan da kuma Ukraine. To dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.